Tafiya ka zo kasan Turai ko ka zo Libya ko dai kai tafiya dai, kaka nemi ka san komai tukunnan kai tafiya o. In dai ka san komai tukunnan ka ce za ka yi tafiya, brother, baya kai tafiya. Domin ka je nan ka seek advice, ka je nan ga ka tambayi wanga ya nan ga yake, an gama wa magana magana dai mi dai karya ma zuciya dai mi.
Wato jama'a, kun ga wannan bawan Allah? Wannan bawan Allah sama da kusan mutum biyar suka turo min bidiyoyinsa akan ya cuce su, ya karɓi kuɗin su zai kai su Turai. Wato shi dai ina tunanin ko a Turai yake, amma yana cewa duk mai son ya zo Turai waɗanda suke Libya zai haɗa su da wasu mutane a ɗauki kuɗi a bashi, sai an je an ɗaura ku a kan ruwa, tafiyar kilomita 2 ba za ku yi a saman ruwa ba da ku ga ma'aikata sun zagaye ku, suna zagaye kuma za su gaya muku su ce ku ne fasinjan suwa ne, sannan su je su sa ku a sijin. Wasu har yanzu waɗanda aka kama suna nan a ɗaure, wasu kuma an samu an yi belin su. To shine muke so mu sanar muku da cewa duk waɗanda suke bibiyan wannan gayan akan ya haɗa su da wasu a kasu ƙasar Turai, to wallahi za a karɓi kuɗin ku ne a cuce ku, a kama ku kuma a je a rufe ku, nan ma sai kun ƙara biyan kuɗi. Saboda sun maida abin sana'a, su karɓi kuɗin ku kuma su da suka cuna a can kuma ma'aikata su ba su kuɗi. Kun san haka ake yanzu, musamman yanzu da Libya ta shiga wannan tashin hankalin, za a samu sararin fita hanyoyi ta ko ta ina ta tafiya Turai. To da Allah a shawara, kar ku bi iri irin wannan. Ku san wa'inda za ku ba kuɗin ku wanda za su fitar da ku Turai. Ku san wa'inda za ku ba. Ku san wa'inda za ku ba, saboda irin wa'annan za su karɓi kuɗin ku ne, su haɗa ku da mutane su karɓi kuɗin ku, sai kun je kun hau ruwa tafiyar kilomita 3 ba za ku yi a saman ruwa ba dai ku ga ma'aikatan Libya sun tare ku, sun je sun kama ku kuma sun je sun yi garkuwa da ku. Nan sun cuce ku kuɗi, kuma can ma idan an ba su kuɗi, kuɗin fansa, nan ma sun cuce ku. Yanzu haka akwai abokina wanda yanzu haka sai da ya kusan wata 2 a ɗaure dalilin wannan gayan. Bayan ya nemi kuɗinsa kusan shekararsa 2 yana neman kuɗi sannan ya samu ya tara a Libya, yana ƙoƙarin su wuce, kai sun kai su biyar ma suna ƙoƙarin su wuce, suka je suka bi hanyar wannan bawan Allah ya je ya cuce su, ya karɓi kuɗin su kuma ya tura musu ma'aikata aka je aka kama su, kuma nan ma sai da ƴan uwansu na Libyan suka nemi kuɗi. Akwai wanda ma sai da ya sai da gidan shi a Najeriya, akwai wanda sai da ya sai da filinsa, akwai wanda sai da ƴan uwansa suka yi kara kara sannan suka biya masa kuɗin fansa aka fito da shi. Nan sun karɓi nasu kuma can ma sun raba. Da Allah a kiyaye duk masu ƙoƙarin tafiya Turai ɗin nan, saboda irin wa'annan mayaudara ne, za su karɓi kuɗinku kuma za su tura muku ma'aikata a kama ku. Saboda na ga alamun na mutane sama da kusan guda 10 sun magana a kansa, wasu sun turo mana bayanansa, wasu kuma sun turo yadda ya cuce su kuɗi, wasu kuma suna nan a ɗaure ma babu yadda za a yi su fito, dole sai sun biya kuɗin fansa bayan yaudarar da aka musu. Musamman wannan rikicin da ya fito, ta yadda ake ganin cewa rikicin nan ne zai ɗauke hankalin ma'aikatan Libya, su ɗauke hankalinsu akan ruwa, kowa ya samu ya shige. To ku san irin wa'inda za ku je ku ba kuɗinku, ku san irin wa'inda za ku yi mu'amala da su, ku san irin hanyar da za ku bi a tafi da ku. Idan kuka ce hanyar irin wa'annan za ku bi, to suna da ma'aikatansu a ɓoye, sai sun zo sun haɗa mutum sama da 100, 200, 300 sun ɗaura su akan ruwa, sai kawai su turo musu ma'aikata kuma su zo su kama ku, a je a rufe ku, nan ma sai kun biya kuɗin fansa sannan a fito da ku. Saboda haka ya Allah, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kai share da wannan bidiyon. Kun ga irin abin da muke gaya muku kenan. To ku sanya a ci gaba da kashe mana sojojin namu. Ba shi kenan ba? Ku sanya a ci gaba da kashe su. Wannan wata irin ƙasa ce? Wata irin ƙasa ce? Wasu irin mutane ne kaɗai? Wasu irin mutane ne muke rayuwar su? Wasu irin shugabanni ne muke da su? A ce yau soja ake wa yankan rago, soja an fara da shi don a nuna maka cewa kai talakan da ake zigawa ka je ka zaɓi wanda bai cancanta ya zama shugaba ba. To gashi yau jami'in soja ake wa yankan rago a cikin ƙasar taka, kuma a arewacin Najeriya ana kashe soja bai ji ba bai gani ba, ɗan ta'adda, ɗan iska fa, ɗan iska shine yake wannan ta'addancin, ɗan iska. Ana kashe mana sojoji a cikin ƙasa, ana kashe mana su, ɗan ta'adda su aka ɗaurewa gindi suke abin da suka ga dama. 'Yan ta'adda da zummar su shugabanninmu ba su san waɗanda suke aikata wannan abin ba, ba su sani ba, kawai su ba su sani ba. Wannan wasu irin shugabanni ne muke da akwai? Wata ƙasa ce ake cin mutunci da cin fuska da kashe ɗan adam bai ji bai gani ba irin ƙasar mu Najeriya? Wannan wata irin rayuwa ce? Kun ga irin halin da muke ciki.
An nuna muku cewa ku an sayar da mu, amma kun kasa ganewa. A daina ziga ku kuna zaɓen mutanen banza. Duk waɗanda suke fitowa suke cewa ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne, su an sallame su. Kai talakan kai ne a ƙasa. Ko da yaushe abin da muke gaya muku kenan, wa'annan shugabannin ku ajiye su. Jami'ar APC wannan ku tsine mata albarka. Kun iya ku tsine mata albarka, ku yi watsi da ita. Ba lalle sai kayan musulun musulun duka da ba za ka shiga aljanna ba. Ba dole. Kar a maka barazana, kar a tsoratar da kai. Ka ajiye wannan jami'ar, ka yi gaba, ka samu mutanen da za su taimaki rayuwarka.